Ita kuwa hukumar ta ce fina-finai ta ƙasa reshen arewa maso yammacin ƙasar nan ta ce ta shirya tsaf domin sanya kafar wando ɗaya tsala da masu fassara fina-finan Indiya zuwa Hausa. Shugaban hukumar mai lura da wannan shiya, Malam Umar Fage, ya ce sun baza komarsu wajen neman masu waccan fassara da masu saya har ma da masu kalla, domin fa a sani kallo da fassara tare da hada-hadar waɗannan fassararrun fina-finai haramun ne kuma babban zunubi ne a kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Ga Umar Fage.
Fassara fim ɗin Hausa dama haramtacciyar sana'a ce, domin akwai doka ta tuntuni wanda ita ta kafa wannan hukuma, doka ta 85 ta 1993, ita ce wadda ta kafa ita wannan hukuma domin ta duba ta tantance dukkan wani fim wanda za a bawa al'umma sa kalla. So irin illar da shi Hausa Indiya yake kawowa a cikin wannan korafi ne ya yawa na al'umma, shine dalilin da ya sa muka ɗauki wannan gabarar muka ƙara tunawa masu wannan harkar cewa su sani cewa ita fa wannan harkar haramtacciyar harka ce da suke yin ta, babu ita a tsari, doka ta hana a fassara Indian film zuwa Hausa don a dinga saida mutane. Saboda ka bamu buƙatar a ci gaba da wannan harka, duk kuma wanda Allah ya sa muka kama da irin wannan, akwai doka da ta tanadin hukunci akan haka.
Malam Umar Fagen kuma ya ce jami'an suna aiki ba dare ba rana domin yaƙi da waɗancan fina-finai, ya kuma ce suna ta yin ƙoƙari don yaƙi da masu sayarwa da kallon fina-finan batsa da 'yan downloading.